الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، فإن التقوى خير زاد ليوم المعاد. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, domin tsoron Allah shine mafi kyawun guziri ya zuwa ga ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki ya sanya san kyakkyawar rayuwa a cikin asalin halittar ɗan adam. Kowa yana so ya yi rayuwa ta farin ciki da annashuwa da jin daɗi, rayuwar da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da zulumi da tashin hankali ya karanta a cikinta. Kyakkyawar rayuwa buƙata ce ta dukkan ɗan adam, hatta mara hankali, hatta mara hankali shi ma yana so ya ji daɗi, ya biya buƙata. Allah ya sanya wannan a cikin asalin halitta. To saboda wannan abinda Allah ya fi so, sai Allah ya rataye samunsa, ya rataye sakamakon yin wannan abin da Allah ya fi so daga cikin sakamakon samun kyakkyawar rayuwa. Ba abin da Allah yake so irin imani da kyakkyawan aiki. To Allah ya ce duk wanda ya yi kyakkyawan aiki, ko mace ko namiji, kuma yana da imani, to za mu jiyar da shi rayuwa kyakkyawa. Saboda Allah ya sanya san rayuwa kyakkyawa, kuma Allah ya tabbatar da cewa alheri ce, shi yasa ya yi alkawarin bayar da kyakkyawar rayuwa ga wanda ya yi abin da ya fi so a wannan rayuwa, shine imani da kyakkyawan aiki. Haka zalika Allah jalla wa'ala ya yi umarni da cewar mu istighfari ga Allah, mu tuba zuwa gare shi. Idan muka yi haka, zai jiyar da mu rayu, zai sanya mu mu rayu kyakkyawar rayuwa har ya zuwa ga ajalinmu. Sannan kuma sannan dukkan ma'abucin falala, Allah ya bashi falalarsa. Kamar yadda kuma abin da Allah ya fi ƙi shine bijire masa, to Allah daga cikin alkawarin, daga cikin narkon azabar da ya yi da narkon mummunan abin da zai samu wanda ya bijire masa, shine rayuwa wadda take ta takura, ta kuntata, ta kunci. Ya ce wanda duk ya bijire daga ambatona, za mu rayar da shi rayuwar kuntata. Kuma don haka ne Allah ya yabi masu roƙon Allah da su sami kyakkyawa a nan duniya, su sami kyakkyawa a lahira. Kyakkyawa a nan duniya ita ce kyakkyawar rayuwa. To daga cikin rahamar Allah gare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana hanyoyi da za mu sami kyakkyawar rayuwa, rayuwar farin ciki, rayuwar kwanciyar hankali a wannan duniyar. Wannan yana daga cikin rahamar Allah ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan a aikace, ya zamanto ya yi rayuwa, kyakkyawar rayuwa da kowa irin wannan rayuwar ake so ta zamanto masa samfuri. Domin duk wanda ya samu wannan rayuwa, to zai samu cikon burinsa a wannan duniyar, da kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki, komai ƙarancin abin da ke hannunsa, haka komai yawan abin da ke hannunsa. Domin ba yawan abin da yake hannunka shine zai baka kyakkyawar rayuwa ba. Nawa ne wanda ya mallaki dukiya mai yawa amma yake kashe kansa saboda baƙin ciki da damuwa da rashin kyakkyawar rayuwa?
Nawa ne wanda zai ƙare saboda shan ƙwaya da kayan sanya maye, ya ƙare a cikin kwata, sai dai a rinka zuwa ana ɗauko shi, gashi kuma ya mallaki dukiya da Allah ne kaɗai ya san iyakarta. Kamar yadda ƙarancin abin hannu ba shi ne zai sa mutum ya zamanto ya yi rayuwa marar daɗi ba. Nawa ne wanda baya da shi amma zai kwanta ya bacci salin alin, kullum ka gan shi yana cikin farin ciki da annashawa, yana cikin godiyar Allah, baka jin koke-koke daga gare shi, baka jin damammaki, damuwa iri-iri daga bakinsa, kullum sai dai ambaton shukura da godiya ga Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana mafi abin da ya fi komai gamewa wajen samar da kyakkyawar rayuwa shine imani da kyakkyawan aiki. Allah ne ya yi alkawari wanda duk ya yi imani ya kyautata aikinsa, Allah zai rayar da shi kyakkyawar rayuwa. Yana daga cikin hanyoyin da mutum zai sami kyakkyawar rayuwa, samun abin da zai sanya nutsuwa a cikin zuci da farin ciki a cikin zuci. Domin kyakkyawar rayuwa ita ce rayuwar da zuciyar mutum take cikin nutsuwa, take cikin farin ciki, wanda ko da ba shi da komai a hannunsa na jiye-jiyen daɗin duniya, zai samu wannan farin cikin da kwanciyar hankali. To hanyar samun wannan shine ambaton Allah. Ambaton Allah. Allah ya ce, ku tattaro hankulanku ku ji, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ambaton Allah, alkhairinsa da albarkarsa, saboda albarkar sunan Allah shine yake sanya farin ciki a cikin zuci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan al'amari ya tsananta a gare shi, sai ya firgigit zuwa ga sallah. Kuma yakan ce ma Bilal, ya Bilal, sanya mu mu huta ta hanyar ka kira ai sallah. Kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam, an sanya sanyin idanuwa na a cikin sallah, ba abin da yake nutsar da shi irin sallah, domin ita ce zikirin da ya fi komai. Daga cikin abubuwan da suke kawo kyakkyawar rayuwa shine shagaltuwa da aiki da zai amfane ka, da rashin kasala, da rashin zama kana juyayi akan abin da ya wuce bai maka daɗi ba, da kuma damuwa akan abin da zai zo nan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yi ƙoƙarin samun abin da zai amfane ka, ka sani cewar abin da ya wuce ba za ka iya dawo da shi ba. Saboda haka damuwa da baƙin ciki a kansa rashin hankali ne da rashin basira. Abin da zai zo baka san shi ba, baka san abin da gaba za ta zo ba. Saboda haka ka tsaya kana ta damuwa akan abin da zai zo nan gaba, damuwa ce wadda za ta sanya maka baƙin ciki, ko ba za ta iya tasiri akan ƙaddarar abin da Allah ya ƙaddaro maka ba. Yanzu ita kawai kake da mallaka a kai. Shi yasa masu hikima suke cewa abin da ya wuce ya wuce, abin da ake tsammanin zai zo gaibu ne, abin da kake da shi shine sa'ar da kake ciki yanzu. Ka shagaltu da abin da zai amfane ka a lokacin nan da kake ciki, kuma ka karkaɓe damuwa da baƙin ciki, damuwa akan gaba da baƙin ciki akan abin da ya wuce. Shi yasa yake daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga damuwa da baƙin ciki. Daga cikin abubuwan da za su sanya wa mutum ya sami kyakkyawar rayuwa shine ya taimaka ma bayin Allah ta hanyar sanya farin ciki a zukatansu, ya taimaka musu da aikinsa da abin da yake faɗa da kuma zancensa.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da hatta wanda ba shi da abin da zai bayar na kyauta, na kyautata ma mutum a aikace, to ya kyautata masa da kyakkyawar kalma, ko ya haɗu da shi da sakin fuska, ko kuma wanda in ba zai iya bashi ba, zai iya taimaka masa kan wata buƙata tasa, ya taimaka masa. Ya ce in tashi in tafi tare da mutum har sai bukatarsa ta biya, ya fi min bisa ne itikafi a wannan masallacin na kwana 60. To irin wannan abin da yake sanya ma mutum farin ciki a cikin rayuwarsa kenan, domin Allah ya gina mutum akan son ihsani da kuma jin daɗi yayin da ya yi ihsani. Daga cikin abubuwan da suke sanya mutum ya sami kyakkyawar rayuwa shine ya rinka addu'a da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yayin da damuwa ta zo ma mutum da baƙin ciki. Yana cewa la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Da kuma addu'ar da Ibn Mas'ud ya ruwaito, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika, har ya zuwa ta, wadda muka ambata a hudubar Larabci. Sannan sabubban suna da yawa, amma daga cikin muhimmansu akwai mutum ya zamanto mai kyakkyawan zato da kyakkyawan da fuskantar rayuwa da abin da yake duba na alheri, ba duba na sharri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini kada ya tsani mumina, in ya ƙi wani hali nata zai so wani hali nata. Mumina kada ta tsani mumini, in ta ƙi wani hali nasa za ta so wani hali nasa. Yayin da za ka yi mu'amala da mutane, domin ɗaya daga cikin abin da yake kawo damuwa da rashin kyakkyawar rayuwa kenan, kana zaune tare da mutane kullum kana kokawa akan halin da kake ciki na mu'amala tare da su, imma matar aure, wa imma 'ya'ya, wa imma makusanta, wa imma abokai, wa imma makwabta, wa imma waɗanda haƙƙi ya haɗa ku, aiki ya haɗa ku. To in ka samu mumini, in ka sami yayi abokin hulɗarka ya ɓata maka da wani hali, to ka tuna, ka sani cewar babu yadda za a yi mutum ya miƙe maka akan inda kake so, domin kai kanka ba miƙaƙƙe ba ne. Saboda haka in ka tuna sauran abubuwa da ke tare da shi na alheri, kuma ka tuna abin da ake nema na kyakkyawar hulɗa, wanda ba za ta yiwu ba sai ka kau da kai daga tawaya da abubuwa da kake gani na rashin kyau daga abokan hulɗa. Albarkar addinin Musulunci albarka ce wadda take ba kawai Allah ya kawo mana wannan addinin domin muna ganin, domin mun yi imanin za mu samu aljanna ba. A'a, addini ne wanda ya zo mana da rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Ubangijinmu, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsirar da mu daga azabar wuta. Kyakkyawa a duniya shine mutum ya sami kyakkyawar rayuwa, rayuwar farin ciki da jin daɗi da rashin damuwa da rashin baƙin ciki da rashin takura, rayuwa wadda take kullum za ka zamanto cikin godiyar Allah, ba kullum kana cikin mai kai ƙara Allah, kana kai kukan halin da kake ciki wajen wanda ba za su iya share maka hawaye ba. Wannan shine albarkar wannan addini, kuma ɗaya daga cikin ayoyin cewa addini ne daga Allah wanda yake gwani a cikin abubuwan da ya aikata, a cikin abubuwan da yake aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin salati da sallama ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعنا معهم وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم عليك بالفئة الباغية التي حملت السلاح علينا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.